أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Nuwamba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa jami'il anbiya'i wa rusul afdalus salatu wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu na wannan lokaci da muke ciki bayan sallar Maghrib a wannan yini na Juma'a, ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i. Mun tsaya aya ta 156, sannan kuma za mu tashi yanzu, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, akan aya ta 157. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
An gyara wasu ko Isa ibn nun din ya zama fata.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
A masha Allah. Wato dalilai da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine ma su Banu Isra'il. Kamar yadda muka so makarantowa tun a wancan lokaci da ya wuce, ma'ana a wancan mako. Akwai abubuwan da suka yi wanda sanadiyan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine musu albarka. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu nuni da cewa su yi riƙo, riƙo mai ƙarfi, su riƙe wannan addinin riƙo mai ƙarfi, kuma kada su sakaci wajen yin riƙo da shi. Sannan ya yi musu umarni da idan za su shiga wannan wuri da ake cewa Baitul Maqdis, su shiga suna masu kaskantar da kai ta hanyar yin sujada ga Allah. Sannan ya yi musu bayani kada su ƙetare iyaka wajen yin wato farauta a ranar Asabar. Sannan an riƙe alkawari tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da su, alkawarin da yake masu girma, masu kauri, wanda aka nemi da su kiyaye. To amma dalilai da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya nisanta su daga rahama, ya kore su daga rahama, dalilan suna da yawa. Na farko dai saboda warware alkawarin da ke tsakaninsu da Allah, da kuma kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke nuni game da shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan da kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Kisa ana yin shi ne idan da akwai haƙƙi, kamar annafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi, wannan haƙƙi ne ya hau kan wanda ya yi kisa. Wa tariku lidinihi, da wanda ya bar addini ya yi ridda. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'a ta alheri. Sannan kuma wa sayyibu zani, da mutumin da yake ya taɓa yin aure.
A halin yanzu mai auren ne shi ko ba auren, amma dai ya taɓa yin auren. Idan ya yi zina, ya tabbata ya yi zinan, shi ma hukuncin shi a jefe shi har sai ya mutu. Wa'annan su ne dalilin da zai sa a yi kisa saboda su. Sannan kuma akwai wasu dalilai, kamar irin yadda aka ƙirƙiro laifuffuka wanda laifuffuka ne masu hatsari, su ma suna hukunta masu aikata irin wannan aikin sun cancanci kisa. Kamar irin wanda a yanzu irin hodar Iblis, akwai ƙasashe na musulmi da suka hukunta ɓannar da hodar Iblis take yi cikin al'umma. To wanda duk aka kama shi yana yin tijara, ma'ana yana yin kasuwanci da wannan hodar Iblis, hukuncin shi kisa ne a wurin irin wayannan ƙasashe. Wannan kuma hukuncin ya tabbata ne ta hanyar wato fatawa da malamai suka bayar. Bayan nan akwai abun da shi ma aka yi amfani da shi na zamani ne, aka kwaikwayi musulunci wajen shi, cewa duk wanda ya yi ridda hukuncin shi kisa, blasphemy kenan, yin ridda. To irin treason offense, su ma ƙasashe na musulmi sun yi riko da cewa duk wanda aka same shi da cin amanar ƙasa hukuncin shi kisa ne. Kaga duk wayannan hukunce-hukunce ne wanda suka tabbata a ƙarƙashin fatawar da malamai suka bayar. Sannan kamar mutumin da shi ma aka same shi ta kowace irin hanya ne mutum ya yi amfani da wannan hanyar ya kashe wani, to shi ma hukuncin shi kisa ne. Kamar wanda zai yi wato irin kamar child abuse, wanda za a samu a yi mishi fyaɗe, mace ko namiji, har ya kai ga ya rasa ran shi, kaga hukuncin shi shi ma kisa ne, ko da wannan bai taɓa yin aure ba. Ma'ana wanda ya yi hakan, misali a ce saurayi ne bai taɓa ɗanɗana aure ba, idan aka same shi da yin fyaɗe ga wanda ya ma fyaɗen, ƙarama ce ita ko babba, mace ko namiji, in dai wannan fyaɗen ya zama sanadiyar mutuwan wannan da aka ma fyaɗen, to shi wanda ya fyaɗen shi ma hukuncin shi kisa. To wannan shine ake nufin cewa wato haƙƙi da ya rataya akan wanda ya zama sanadiyar mutuwar wani, shi ma a kashe shi, ko wanda ya zamanto cewa ya taɓa yin aure ya yi zina, hukuncin shi kisa idan shari'a an kama shi, ko kuma wanda yake ya rabu da addinin shi. Wanda da wannan ne muka kawo maganganu na malamai kan abin da ya shafi irin treason offense da dai sauran ire-irensu. To wannan yana daga cikin dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsine masu Banu Isra'ila, Yahudawa, albarka sakamakonsu. Wa qaulihim, da kuma cewar da suke yi, ai ku daina ma wahalar da kanku ko manzannu, mu zukatanmu akwai luba, ma'ana zukatanmu a rufe suke. Wannan duk suna daga cikin dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka. Da kuma kafirce ma Allah da kafirce ma manzanni da kuma kiran ƙarya da suka yi ma ita Maryam ta hanyar siffanta ta da zina bayan sun tabbatar da ba haka ba ne ba. Iko ne na Allah ya kai ga ya halicci wannan bawa Annabi Isa, annabin Allah, ba tare da uba ba. Wannan iko ne na Allah. Kamar yadda halittar da aka mana tsakanin uwa da uba shi ma iko ne na Allah. Kamar yadda halittar da aka ma Adam shi ba uwa ba uba, wannan iko ne na Allah. Kamar yadda ita ma wato Hauwa, ita ma ba tare da uba ba, ba tare da uwa ba, wannan shi ma iko ne na Allah, domin daga jikin Adam aka halicce ta. Wato kenan a su ‘yan Adam Allah ya yi halitta daban-daban guda huɗu don ya nuna cikar ikon shi. To ta inda su ya zamanto cewa suka ce ai abin ya zamanto abin da ba a saba da shi ba. Ya za a yi a ce an samu mutum ba tare da uba ba? Saboda haka sai suka siffanta ta da ainihin aikin banza, suka mata kage. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka saboda wannan dalilin. To a tashin mu na yau shine wa qaulihim, da cewarsu, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Mu mun kashe wanda yake mai albarka, wanda idan ya shafa jikin wanda ya shafa albarka ke biyowa baya, shi Annabi Isa kenan. Ko Almasih, wato mai yawan yin yawo domin yin da'awa, domin yin kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala don ya kori bautan ɗimuwa, bautan wani Allah.
To ce wasu da suka yi sun kashe Almasih Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, Rasulullahi, manzon Allah. Allah ya tsine musu saboda wannan dalilin. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma qatalu wa alhanun ko ba su kashe shi ba, kuma su sun san da haka. Wa ma salabuhu, kuma ba su kere shi ba bayan mutuwa, bayan kashewa, sun san da haka. Walakin sai dai abin da ya faru, shubbiha lahum, an kamanta musu hakan ne. Wani daga cikin almajiran Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana wani daga cikin sabon shi, shi sai ce ya sadaukar da ran shi a kashe shi. Saboda haka shubbiha lahum, sai ya zamanto cewa wannan dama abin da ya wajaba kenan, idan wani dalili mai hatsari wanda zai sa a rasa rai ya fuskanci annabin Allah, to wajibi ne a samu wani daga cikin musulmi shi ya ɗauki wannan abin. Kamar yanzu misali a ce, ba fata, misali a ce ana tsaye an yi wannan da ya faru a yau saitin manzan Allah da kibiya za a harba, kai ka gani, to wajibi ne kai ka shiga kibiyan ta same ka ka rasa rai saboda shi manzan Allah da ya rayu. Wannan wajibi ne, haka haka sahabbai suka yi. To saboda haka abin da ya faru, shi Annabi Isa lokacin da aka yaɗa ma wasu sarakuna daga cikin wato kafirai cewa ga abubuwan da yake faruwa, na aka siffanta shi da ƙarya, aka yi ƙarairayi na maganganu da kuma ƙiyayya da addinin Allah, sai suka turo cewa a kamo shi kuma a kashe shi. Saboda ko da suka shiga inda suke, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ma shi wannan mutumin alheri, aka ɗauke Annabi Isa, amma don ya zama fitina a gare su, duk siffa Annabi Isa sai aka sama shi wannan sahabin nan shi. Suna zuwa sai suka gani, suka ce shi ne, suka kashe shi, suka kere shi, kuma ƙarerai suka biyo baya kamar yadda aka sani. Shi ne inda Allah ke ba mu labari cewa yana daga cikin dalilan da ya nisanta su Yahudawa daga rahamar shi, cewar da suke sun kashe Almasih Isa ɗan Maryam, manzan Allah. Shi ne yake ce mana amma wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su kuma kere shi ba, walakin sai dai abin da ya faru, shubbiha lahu, an ɗauki kamar Annabi Isa aka sa cikin wato wani daga cikin sahabban shi, sai ya zamanto an rikita musu al'amari. Suna zuwa suka ce ai shi ne, suka kama shi, suka kashe shi, suka kuma kere shi. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, amma wa'annan da suka saba game da Annabi Isa alaihi salam, lafi shakkin minhu, suna cikin kokonto game da haka. Malamun bihi min ilmin, ba fasu da ilimi na abin da suke faɗi, illa tiba'a dhanni, sai dai bin zato. Wa ma qataluhu yaqina, amma ga ainihin tabbataccen zance ba su kashe shi ba, sun dai kashe wanda Allah ya ɗauki kamar Annabi Isa baki ɗaya sa ta a gare shi. Saboda iko na Allah, sai Allah ya cire kamar wannan mutumin, ya ɗauki duk kamar Annabi Isa aka ɗora ma wannan mutumin, to shi suka kashe. To wannan aya kenan ta 157, bayanin da take yi kenan, cewa yana daga cikin dalilin wato izgilanci da suke yi, izgilanci ne suke yi cewa to mun ma kashe Annabi Isa manzan Allah. Shine Allah ce amma ba su kashe shi ba, ba su kuma kere shi ba, sai dai sun kere wani mutum wanda ya kama da shi ga zatansu cewa shine Annabi Isa. Amma wanda da ya yi da'awan cewa, wanda kuma suka yi claiming, ma'ana suka yi da'awan sun kashe shi din daga cikin Yahudawa, wa man aslamahu ilaihim minan nasara, da kuma wanda ya mika su zuwa gare su daga cikin Kiristoci, kulluhum waqi'una fi shakkin wa hayra, dukkan sun fada cikin imuwa da shakka. La ilma ladaihim, ba su da wani ilimi kan haka, illa tiba'a dhanni, sai bin zato. Wa ma qataluhu mutayaqinina, su kansu da suka yi kisan ba su yi kisan a cewa tabbas din shi ba ne, dan a lokacin da hakan ya zo ya faru ya bayyana ba shi ba ne ba, kuma ya bayyana musu, amma suka yi. Bal shaki na mutawahhimina, sun kashe suna cikin shakka, ba fa shi suka kashe ba, kuma suna cikin dimuwa. To ga abin da Allah ya faɗi, ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah madaukakin sarki bayan ya ba mu labari sai ya faɗi to meye ya faru tunda sun kashe wani Annabi Isa ne. Ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi, a'a, Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa gare shi.
Ma'ana sai ya ɗauke shi zuwa sama. To shi yasa shi Annabi Isa har yanzu yana raye, bai mutu ba, sai dai ba ya raye a cikin wannan duniyar da mu muke rayuwa. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi zuwa gare shi, ma'ana zuwa sama. Wa kana Allahu azizan hakima, kuma hakan da Allah ya yi, lalle Allah ya kasance mabuwayi ne kuma mai cikar hikima. Ma'ana rafa Allahu Isa ilaihi bi badanihi, Allah ba ruhin Annabi Isan aka ɗauke ba zuwa ga saman, a'a, shi kanshi Annabi Isan kacokan, ba wai ran shi ba, shi kanshi kacokan da ran shi yana raye aka ɗauke shi zuwa sama. Mun fahimta ai ko? Yana rayen aka ɗauke shi zuwa sama. Sannan kuma wa taharahu, Allah ya tsarkake shi min alladhina kafaru, daga kafirai. Lalle Allah ya kasance mabuwayi ne shi cikin mulkin shi, sannan kuma mai hikima ne cikin abin da duk yake shiryawa da kuma abin da ya zartar. Na'am.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa Annabi Isa lokaci zai yi, kamar yadda hadisai sun fi shurin masaki suka yi bayani cewa yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama sakkowan Annabi Isa zuwa ga nan doron ƙasa. Yana daga cikin wannan alamomin. Kuma Annabi Isa zai sauko ne, wannan zai faru ne a ƙasar da a yau ake ce mata Falastin, wato yana daga cikin ardu Sham, daidai kuma lokacin da wato akwai, kamar yadda manzan Allah ya bayar da labari, kuma suna nan za su faru. Akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwa ta yi tsamari, sun fuskanci wahala shi da sahabban shi, tsanani bayan tsanani. Manzan Allah yana kashin gida a jikin Ka'aba, ya jingina da ita yana hutawa, sai wani sahabi ya zo yana kokawa da irin wato cin mutunci da kafirai suke musu da kuma wulakanci. Manzan Allah sai ya gyara zama, idan shi ya jajawur, alamun cewa ya yi fishi don ganin cewa sun gaza. Ya ba su labarin abin da ya faru ga al'ummar da ta gabace su. Akan zo da mutum a sa zarto a kan shi cewa rabu da wannan addinin na Allah, komo ka ba addinin shaitan, ka komo ka ba addinin gumaka. Idan mutum yake haka za a raba shi biyu. Manzon Allah dai ya ba su labari akan wannan, cewa mutum bai rabuwa da addinin shi saboda zaɓin Allah, ya zaɓi da ya mutu kan addinin ya bar rayuwar a nan cikin su. Shine sai ke cewa kuma wannan addini sai Allah ya bayyana da shi. Addinin da yake a cikin garin Makka kaɗai yake a duniya, babu inda addinin yake a daidai wannan lokacin sai a nan garin Makka. Ko masu wanda suke bin addinin nan a lokacin nan ko mutum 1000 ba su kai ba gaba ɗayan duka duniya. Manzon Allah ya ce musu kuma sai Allah ya bayyana da wannan addinin. Yayi bayani cewa dukiyar Kisra sai kun rabe ta fi sai kun rabe ta a matsayin ganima. Wannan sahabin a zuciyar shi yake cewa, ya ce ni ko a raina na ce Kisra kake faɗi, wayannan ma ƴan mutsa mutsai sun gagare mu, balle a tafi ga sarakunan duniya. Shine sai ce sai gashi da ni aka yi fata-fata da garin ainihin Fashiya, da ni aka yi fata-fata da wurin. Yace saboda haka duk abin da manzon Allah ya faɗi wannan tabbatacce ne. To manzon Allah ya faɗi a ƙarshen duniya wannan zai faru, wato abin da zai faru, za a samu yarjejeniya tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, su haɗu baki ɗayansu su yaƙi wani maƙiyi da suke tarayya wurin ƙiyayya da shi. Waɗanda ba musulmin ba ana ce musu Banul Asfar, su ne masu farin jikin nan, ma'ana kenan su mutanen Europe kenan da America. Za ku zo ku yi wani irin yarjejeniya na ƙawance da su, ku kulla ƙawance, ku yaƙi wani maƙiyi, maƙiyinku ne maƙiyinsu ne. Idan kuma aka yaƙe su sai a ci wancan maƙiyin da sai a rinjaye shi. Saboda haka su a nan ne sai su ɗaga wato takensu na addini cewa Kurus ya ci nasara. Sai a samu wasu musulmi saboda kishin addini sai su suka na ɓatanci ga cross ɗin. Shikenan sai abu kuma ya juye yaƙi tsakanin musulmi da su wayannan Banul Asfar ɗin, ma'ana mutanen Europe da kuma America, wanda su ne dai kowa ya san Suke cikin ƙarfi, duk duniya ba wanda ke da ƙarfinsu. Kamar misali mun kalli wannan NATO ɗin da ake ciki, su ne ɗin ne, kuma duk su ne ɗin suke ciki. Saboda haka shikenan yaƙi da ya kaure, manzan Allah ya ce akwai wasu samari da za su taso daga garin Madina suna haye kan dawaki. Ni na san wato launi na dawakinsu, kuma na san sunayensu, na san sunayen iyayensu. Manzan Allah ya bayar da labari ya ce Allah zai musu arziki gaba ɗaya, za su yi shahada. Ya ba da labarin yadda siffan yaƙin zai kasance har ya kai ga cewa a ci nasara baki ɗaya a kan su Banin Asfar, inda gaba ɗaya shi kenan sun kuma sun kwanta, an riga an gama su. Shi kenan musulunci ya ɗaukaka, kafirci ya riga ya karye a wuri. To a wannan lokacin ne shaidan zai yi kururuwa, ya yi kururuwa na hankalin shi ya tashi. A wannan lokaci ne ainihin dama Dujal zai bayyana. Bayan Dujal ya bayyana, ainihin wato Dujal zai bayyana da fitinar da za ta biya kan musulmi da faman da za a yi. Daga ƙarshe ainihin wato Mahadi ya riga ya bayyana a daidai sahu, ana shirin za a yi sallah. Manzan Allah yake bayar da labari cewa Annabi Isa zai sauko, hannun shi ɗaya na fifike na ainihin hannun shi na dama yana ɗore kan fifiken mala'ika ɗaya, hannun shi na hagu yana ɗore kan mala'ika ɗayan, ma'ana su biyu ne, hagun shi da daman shi. Ya ce zai zo da gashin shi a dankare, kamar yadda ka san ya sunkuyi da gashin ruwa zai dinga ɗiga da kanshi. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da siffan Annabi Isa. Ko da ya to shi wannan Almahdi sai zai jawo baya dan Annabi Isa ya ja da ya shiga ya sallah, sai ya nuna mishi zai tsaya da ya jagoranci sallah. To wannan tabbataccen abu ne. Kamar yadda na faɗi, wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da dawon Annabi Isa. Ga abin da Allah ke cewa: wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin ma'abuta littafi, illa la yu'minanna bihi, sai yayi imani da Annabi Isa, qabla mautihi, kafin mutuwar Annabi Isa. Ba wai kafin mutuwar shi Kiristan ba ko ba Yahudan, a'a, kafin Annabi Isa ya bar duniya, Allah ya karɓe shi ya mutu, kamar yadda Allah ke karɓar ran kowa. To babu wani daga cikin Ahlul kitabi da ke raye riske shi face sai yayi imani da shi a matsayin shi na bawan Allah, manzan Allah, kuma kalmar Allah, kuma ruhi daga Allah, ba a ainihin wannan soki burutu da suke faɗi cewa ɗan Allah ne shi ba, da sauran abubuwa da suke faɗi na ƙarairayi na shirka. Wa yawmal qiyamati, sannan a gobe kiyama, ranar da za a tara kowa na farko da na ƙarshe, ya kunu alaihim shahida, Annabi Isa zai kasance mai shaida a kansu. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. A lokacin da Allah zai ce mai ya kai, ya ce ya kai Isa dan Maryam, kai ne kake ce ma mutane su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin abin bauta a ƙyale Allah? Qala subhanaka, sai ce tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai kamace ni faɗa abin da ba haƙi na ba ne ba, abin da ban da haƙi kai. In kuntu qultu faqad alimta, a in na kasance na faɗa haka, hakika ka sani ya Allah. Ta'lamu ma fi nafsi, domin duk abin da ke cikin raina ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsi, ni ko babu abin da na sani wanda yake cikin ranka. Innaka anta allamul ghuyub, kuma kai ne wanda yake masanin duk abin da ke koye da duk abin da yake ainihin fake ga ainihin mutane. Wannan shine shaidar da zai yi a kansu. Wannan ayan abin da take tabbatar da cewa lalle ne Annabi Isa alaihi salam zai dawo, kuma idan ya dawo, wa innahu la yabqa ahadun, babu wani wanda zai wanzu, min ahli kitab, daga cikin ma'abuta littafi, ma'ana Yahudu da Nasara, ba'da nuzuli Isa, bayan sakowar Annabi Isa alaihi salam, akhir zamana, ƙarshen zamani, illa amana bihi, sai ya yi imani da shi, qabla mautihi, kafin mutuwan Annabi Isa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa yawmal qiyamati, a ranar kiyama, ya kunu Isa alaihi salam shahidan, Annabi Isa zai kasance mai shaida, bi takdibi man kadzabahu wa tasdiqi man saddaqahu, ta hanyar da zai karyata duk wanda ya mai ƙarya, ya kuma gazganta duk wanda ya mai gaskiya. Ma'ana zai gazgata musulmi, zai kuma karyata Kiristoci da Yahudawa wanda suka haɗu a tsakanin wato ƙarya ta wajen abin da ya shafi Annabi Isa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Na'am, fa bi zulmin.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa bi zulmin, sakamakon zalunci, minal ladina hadu, daga ainihin waɗanda suke ‘yan muntuba, ma'ana daga Yahudawa, na abin da suka aikata na zunubai masu girma, zunuban da Allah ya haramta a gare su. To sakamakon wannan zaluncin ne shine ga abin da Allah madaukakin sarki musu. Haramna alaihim, sai muka haramta musu tayyibatin, abubuwan da ainihin halal ne a ci su kuma halal ne a sha su, wanda wayannan abubuwan uhillat lahum, an halatta musu su da, sai muka haramta musu su, muka ce haramun ne yanzu. Wa bi saddihim, kuma daga cikin dalilin da yasa haka, saboda kange wanda suke yi ma wasunsu, suna kange kawunansu, suna kuma kange wasunsu, an sabilillahi, gabarin addinin Allah. Shi yake nufi da sabilillahi din, ma'ana hanyar Allah wacce take miƙaƙƙiya, ta inda suke hana kansu, suke hana wasunsu, kuma hana wadda take mai yawa. Shi yasa ya ce bi saddi an sabilillahi kathira, da kuma inda suke kange kawunansu, suke kange waninsu kangewan mai yawa, dan dai kada a shiga a tabbata kan addinin Allah madaukakin sarki. Na'am.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Sannan kuma wa akhdhihimur riba, saboda sanadiyan wato karɓar riba da suke yi, wanda ita riban wa qadnuhu anhu, alqiqa an hana su yin ta'amuli da riba wurin saye da sayarwa da wajen da abin da suke kullawa na kasuwanci. To wannan ta'amulin da suke yi da ita alhalin an hane su, wa aklihim amwalan nasi bil batil, da kuma yanda suke cin dukiyar mutane ta hanyar wato banna, ma'ana ta hanyar da bai cancanta da su ci dukiyar ba suke kuma ci. Allah madaukakin sarki cewa atadna lil kafirin minhum azaban alima, hakika mun yi tanajin azaba mai radadi gare su, ma'ana ga kafirai daga cikin su. Wannan lalle ne mutanen da kuma duk suka bi irin wayannan hanyoyi su ma za su iya fadawa. A yau akwai wayanda suke amfani wato ta kirkiro wata hanyar da za su ci dukiyar mutane, kamar a fake da addini, a fake da addini a ce ku kawo saboda addini, kuma a cinye. A karɓi kuɗin a tara a ce ana son wannan kuɗin don marayu ne, a cinye. A karɓi kuɗin a tara a ce ana so ne don yi wa masallaci hidima, a cinye. A karɓi kuɗin a tara a ce ana so ne don tallafa ma wasu da ke da buƙatan tallafawa, a haɗa da abu a cinye. To wannan duk suna daga cikin dalilin da Allah zai tanajin azaba wacce take mai raɗaɗi. Wasu ba sa tunanin irin wannan kuɗi da ake cewa kuɗin Allah, kuɗin saboda Allah aka bayar, ba sa ganin nauyin shi. Kawai za a ce kai rabu da su, kawai bari a haɗe. To wannan cin dukiyar mutane ta hanyar ɓarna ce, ba ta hanyar gaskiya ba. Yin hakan zai haifar da a faɗa cikin hali wanda yake mai muni. Saboda haka wannan no-go area da irin wayannan kuɗaɗen da ake tarawa wanda za a tara su a masallaci, a kiyaye su kada ya amfani da su a je a auri budurwa. Da yawa an yi wannan, sai ka ji an ce wani an tara kuɗin, da aka zo aka bincika ji an ce ai malam ma ai wani ma ya ƙara aure ya auri budurwa da kuɗin mutane. Lokacin nan can ba na son huɗu wurin ne, akwai wanda aka yi da wasu matasa wanda yanzu su dattawa ne cikin malamai, suka zo suka tada ya mutsi a wurin. Da aka fara bincike sai aka gane ai akwai wani mashi aure aka ce ya ƙara, dattijo fiye da ɗan shekara 60 ya auro budurwa. Da ma da kuɗin shi ne zai a ce masha Allah za ta taimaka, tunda sauran sun yi rauni, ta iya yiwuwa tunda ita ce mai ƙarfin za ta yi mai taimako, da ko mahaifiyar shi ba ta da lafiya, suna daga cikin wanda za su bayar da gudunmawa tunda su da ƙarfin su a jika. To amma da kuɗin da aka tara na masallaci ko da kuɗin da aka tara aka ce na marayu, da su mutum zai ɗauka ya zo ya makan shi hidima, wannan yana da hatsari, yana da kuma ban tsoro. To duk dai irin wayannan hanyoyin da za a ƙirƙiro su dan a cinye dukiyar mutane abu ne mai hatsari, abu ne mai kuma wanda ya wajaba da a yi nesa da shi.
Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wannan suna daga cikin duk dalilan da Allah madaukakin sarki ya yi fushi da su. Ma'ana irin kuɗin kawai sai su Yahudu sai suka halatta kuɗin da irin waɗannan miyagun malamai da ake ce malaman gaya, wanda za ga cewa suna amfani da wannan dama na su dinga karɓe dukiyar mutane suna cinyewa. Allah madaukakin sarki ya kare. Sai dai su ma mutane kuma sai su canza hali da a canza abubuwa na ruwa. Ko wani malami ne ba mu labari, ya ce zai zo nan Kaduna, sai da wani ya kira shi ce, to malam, gashi za ka Kaduna. Kaduna kuwa gari ne na ruwa, ba irin manyan gari ba ne ba da ka sani. Irin a ce Kano da ke akwai karamci nan, irin su Maiduguri gari ne akwai rowa, kowa shigewa gida yake hidima shi. Da arabu da kai ke cewa ka zo mu koya maka bokanci, sai ka iya wani ɗan su dabaru tukuna kafin ka tafi wannan garin. Ya ce saboda da akwai rowa. To wannan malami yake cewa ha akwai wani ɗan su dabar da yake yi in ba dan da Allah ya kawo izala ba. Ya ce idan ya yi nan sai dai ka ta ganin hauren giwa kawai, sai dai ka ga giwa sun taru a wurin har suna kuka. Suna kuka, kaga duk giwa sun taru, ya ce kaga sun taru a wurin ka tsorata. Saboda haka in ya ce kawo, sai ga nan nan ka miƙa. To akwai duk wa'annan abubuwan, sai an kiyaye irin wa'annan hanyoyin. Shi ne sai ke cewa to akwai ruwa. To wannan shine matsalolin. Allah madaukakin sarki ya kare. To na'am, sai aya ta gaba ko?
لكن الراسخون في العلم منهم يؤمنون لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
To Allah madaukakin sarki a nan yayi yabo ga ma'abota ilimi na gaskiya. Yace lakin rasikhuna fil ilmi, sai dai waɗanda suka kafu cikin ilimi, minhum, daga cikin su, wato banu Isra'ila din, wal mu'minuna, da kuma waɗanda suka yi imani na gaskiya, yu'minuna bima unzila ilayka, suna yin imani da duk abin da aka saukan maka, sun yadda daga Allah ne, wa ma unzila min qablika, kuma suna imani da duk abin da aka saukan ma manzannin da suka gabace ka, cewa dukka daga mafita guda ne suka taho. Wal muqimina salata, sannan da waɗanda suke masu tsayar da sallah, wal mutuna zakata, da kuma waɗanda suke masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da kuma waɗanda suke sun yi imani da Allah, sun yi imani da rana ta ƙarshe. Ula'ika, wa'annan, sanutihim ajran azima, za mu ba su lada, lada da take ainihin wato mai yawa. Ma'ana mutanen da suke sun kafa wurin ilimi da wajen sanin hukunce-hukuncen Allah, su wayannan da suka kafu cikin ilimi din daga cikin Yahudu da kuma wayanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, su sun yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar zuwa gare ka ya Muhammad, ma'ana wannan Alƙur'ani. Sannan kuma sun yi imani da duk abin da Allah ya sauka ma manzannin da suka gabace ka, kamar abin da ya shafi Taura da Injila da Zabura. Sannan kuma suna yin sallah akan lokaci, sannan suna fidda zakka na dukiyansu, sannan suna yin imani da Allah da kuma imani da rana ta ƙarshe da imani da sakamakon da Allah zai bayar. Wayanda suke haka ɗin da gaske, wayannan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba su lada da take mai girma, kuma wannan lada da Allah zai bayar shi ne aljanna. To lalle ne wannan abun haka yake, wanda da gaske yana cikin wayannan ɗin, to zaka same shi cewa duk abin da zai yi zai kiyaye Allah subhanahu wata'ala, saboda ya san gamuwa da Allah cikin gini za a yi ɗaya, ko dai mutum ya samu kanshi cikin aljanna in ya biyo aikin yan aljanna, ko kuma ya samu kanshi fadawa cikin wuta in ya biyo irin wannan aikin. Domin dai a nan ne abubuwan ke boyuwa, ko a nan ne ake laɓewa da wani rule of law, ko a laɓe da lauyoyi su ta ainihin kawo hindrance da hana ma ainihin doka ta aikinta, su murɗa abun, su hana ma ruwa gudu. To a kiyama babu wannan, ainihin tsantsan gaske ce, babu wani abun da ke boyuwa, komai a bayyane ke wurin Allah, kuma Allah zai bayyana da komai, ga kuma shaidu a cikin kama shaidun suke.
Gaɓoɓi da komai na jikinka duk za su ba da shaida na abin da mutum ya kasance yake aikatawa, kuma a kai za a mutum hisabi. Sannan duk alherin da mutum ya aikata sai ya ga amfani shi, duk sharrin da mutum ya aikata sai ya ga tasirin sharrin a gobe kiyama. To shi yasa waɗanda suke da ilimi na gaskiya ba za su yarda da su faɗa cikin waɗannan muguwar hanyar ba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki kare mu baki ɗaya. Wannan ita ce aya ta 162, kuma nan kan rubu'i ne, ma'ana wannan shine rubu'i na ƙarshe a cikin suratul Nisa'i, wanda wannan rubu'i yana yin bayani ne game da wato manzancin dukkan manzanni da wahayin da Allah ya yi ma manzanni tun manzannin da suka gabata har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar faɗin sunayensu. Wannan na daga cikin ayoyin da suke tabbatar da wato ɗaukaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma darajar shi. Wannan aya tana mai tabbatar da haka. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yaye mana dukkan zunubai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.